يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون.
Idan za ka yi tafiya, yi tanadi, ka nemi guziri, ka yi takidi, gidanka ka kulle shi, karka ce shi kenan ba komai. Na wato wani ya ce shi ba zai taɓa yadda duk abin da musulunci ya zo da shi a cikin shika-shikan imani guda shida, shi ba zai yadda da ɗaya ba, shine tashin alƙiyama. Kai ta ba shi hujjoji iri daban-daban, irin daban-daban, wannan hujja da wannan hujja. Sai na gaya wa amininsa, ko har masallacin juma'a ya gina. Sai me ai sai an tambaye shi dalili me ya jawo. Sai ce dalilinsa ɗaya ne tak, babansu su huɗu ya haifa, su kuma su hudun nan kowane ɗaya haifi mutum 25. Daga mutum ɗaya an samu huɗu, daga huɗu an samu 100. To idan dai yaran ko ya haifi mutum 25, nawa kenan? Ta yaya wannan za su ƙare? Sai tafi gona, ɗebi iri kwanan shan ruwa ɗaya, ka je ka shuka gero. Idan lokacin girbi ya, za ka iya kwashe da kanka? Sai ka nemi taimakon mutane, sai an nemi kayan ɗauka, sai an nemi kayan dako wanda za a iya ɗauka. Wannan haihuwar da geron ya yi ya yawa, ya nunnunku, ya hana girbe shi? Ai bai hana ba, da lokaci an girbe shi. Haka duniya ita ma, in lokacin ta ya zo, ka allam ta gana bil amsi, shafe ta zai kawai, ta annaha hasidan ka allam ta gana bil amsi. To shine gaibi, shahada. Wanda ya zo ya ce shi za a tashi kiyama, yana ganin ba za a tashi kiyama ba, ya tuntsi ƙasa, ya ce wanda ya zama wannan shi wanda suka yi musun da shi da a nan Kano ne. Sai ya ce masa masanin aikin gona ne, ya je ɗebo dawa ya zuba masa, ya ce wannan, sai ce matacciya ce, ita ake amfani da ita a niƙa a ci. Sai ce to wacce kuma ake shuka ta fito? Ya ce wannan. Ya ce haka za a shuka ka a kabari, haka za a tashi ka. To shine tawazun, daidaituwa tsakanin gaibi da kuma shahada. Abubuwan da suke na fili da su zaka kafa hujja akan samuwar Ubangiji da ƙudurarsa. Abubuwan da kuma ba ya fi ƙarfinka, ba za ka iya riskar zatin Ubangiji ba, zatinsa ba za ka gane shi ba, amma kuma an nuna maka wa'insu ayyukansa na wahadaniya, na ƙudura, na irada. To wannan sai an samu daidaituwa a nan. Sannan sai an samu daidaito tsakanin haufu da raja'u. Kana jin tsoro na Ubangiji kuma kana ƙaunar rahamarsa. In ka rinjayar da tsoro akan rahama, to ka halaka. In ka rinjayar da ƙaunar rahama akan tsoro, ka halaka. Sai ka tsaye da su daidai. Sai kuma an je gabar da shari'a za ta ce ga wanda nake so ka rinjayar. Lokacin da mutum ba shi da lafiya, ce to sai ka rinjayar da raja'u akan khawfu, ƙaunar rahamar ita za ka rinjayar akan tsoron. Saboda a wannan gabar akwai haɗari. Duk wanda ya ji tsoron haɗuwa da Allah, ya ga baya son haɗuwa da shi, Allah zai ce baya son sa. To nan mutum ya halaka. To a nan ne shi ma tawazun ɗin sai ka san yadda ake yi. To sannan bayan an samu alkhawfuwar raja, to sai kuma nafsu, ita kuma alhamaha fujuraha wa taqawaha. Ya sa mata taqawa, ya sa mata hujur. Sai shi ka daidaita su. Ablaha man zakaha wa qad khaba man dassaha. Sai ka saita su. Sannan ya halicci mutum da gangar jiki, ya sa wa gangar jikin nan gariza. Ita gariza ita ce sha'awar cin abinci da sha, ɗaya kenan. Ta biyu, sha'awar biyan buƙatar ɗa namiji da ya mace. Ta uku shine sha'awar mallaka da kuma fifiko, mutum ya hau kan waɗansu ya danne su. Wani ɗabi'ar ɗan adam ce. To bayan an saka maka wannan, sai aka sa maka ruhi, shi sai ka saita shi, sai ka bi Allah. Bayan an sa maka sha'awa ta abinci da sha'awar ɗa namiji da ya mace da sha'awar mallaka da sha'awar miƙe ƙafa kan waɗansu, sai kuma aka kawo Iblis. Banda Iblis daga baki ɗaya, kowane mutum sai da aka haɗa shi da ƙarinu, yana da iblishinsa da suke tare da shi har mutuwarsa. Aka ce sai ka fi ƙarfinsu, shine istiqama. Yasa na wasan nan da nan furfura ta fito masa.
Ya ce ni nawa ƙarinan na fi ƙarfinsa, ya musulunta, amma duk da haka saboda wahalar wannan mai iyali yanzu nan in yi rashin adalci tsakanin matansa yana ganin ba komai, shikenan ya tafi. Kiyama tana tashi zai tashi ɓari ɗaya ya mutu, ko ya wuta ita mai ta ba zai shiga aljanna ba a wannan, sai an canja, sai an kai shi asibiti an masa gashi, gurin ya tashi, sannan ya sa a yi wuce. To istiqama kenan. Sannan wajen istiqama sai ka daidaita tsakanin nishaɗi na ɗan adam wanda Allah ya ajiye sunnatullahi a kai, sannan ko da almashi'atul mutlaqa da mashi'ar Allah. A ƙa'idar wannan sai ka tashi daga wawa. Menene wawa? Akan ce sabo turken me, to sai ka rabu da wannan. Duk wanda ya riƙe sabo to wawa ne. In ka ɗauka sai mace da namiji sun haɗu ake haihuwa, ka zama wawa. Saboda haka na Maryam ta haihu ba namiji, nan a gaya maka mashi'a ba ruwanta da wannan. Sannan Annabi Zakariya ya tsufa kuma aka ce zai haihu. Annabi Ibrahimu alaihi salamu ya tsufa, matarsa ta shekara 90 da wani abu, aka ce za ta kuma ta haihu. Aka zo ruwa ya zo kogi, aka da aka ce a dake shi, a dake shi kawai hanya ta tashi busasshiya. Bana gaya maka kada sabo ya riƙe ka, kai wa Allah irin wannan. Duk abin da ka saba da shi in ba shi Allah to za ta kau da shi, sai ka yadda da wannan. Kuma sannan ka yadda da zahirin. Idan za ka yi shuka, je ka nemo iri kyakkyawa, ka samu ƙasa dandan kuwa, ka je ka samo iri wato taki mai kyau, ka tanadi ma'aikata, ka zo duk abin da ake so a yi ka yi. In ka yi to sai ka bar wa kuma Allah. Idan za ka yi tafiya, yi tanadi, ka nemi guziri, ka yi takidi, sannan ka nemi tsari, sai ka tafi. Gidanka ka kulle shi, karka ce shikenan ba komai, na dogara da Allah, zan bar gidana a buɗe, zan yi tafiya bana kowane gari amma gidana a buɗe, kowa ya shiga ya fita. A'a, sai an shirya wannan. To wannan ita ce istiqama. Sannan saboda zai ban mu haka. A tana da faɗi ne istiqamar akan abin da ake so duka dinga daidaita shi da wannan da wannan da wannan da wannan da wannan da wannan. Ko da wancan zai shiga abu ne mai zurfi wanda zai shiga wani abu alqada'u wal qadar, shi kuma wajen kaddara ta Ubangiji subhanahu wataala ya tsara abu. Ko me kai ya ce shine wa ma tasha'una illa an yasha Allah. To kuma can sai da ya ce ka kuma so din, ko sai ce sai yanda ya so. To yanda za ka yi imani da wannan yaya mashi'a take, ya kai kuma naka nishaɗin aka haɗa shi kuma za a yi maka hukunci a kai, za a maka hukunci a kai. Sana ce wannan a rufe shi saboda yana da wannan sosai. In an samu nutsuwa in ya so sai a warware shi yanda za a gane.